Daga cikin falalolin wannan rana na ranar Arfa shine cewa wannan rana ce wato ta garaɓasa. Babu wata rana ta garaɓasa a duniya kamar wannan rana. Wannan ranar ta Arfa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rana ta garaɓasa ga musulmi kamar ta. Hadisi ne gangariya daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Tace babu wata rana da Allah ya fi yawan yanta mutane daga wuta a cikin ranar kamar ranar Arfa. Babu ran da ake samun garaɓasar kwasa daga ɗan wuta a mai da su ɗan aljanna. Kai ka san ma'anar al'itaku minan nar? Shi ne fa da fa ka sha ya kawo maka wuya, har an rubuta sunanka a cikin rekod ɗin ɗan wuta. Kuna fahimtar magana? Sai Allah ya ce a goge sunanka a dawo da sunanka cikin listin ɗan aljanna. Shi ne ma'anar al'itaku minan nar. Ko da ka yi laifi, in dai kana da imani da ya sa da za ka shiga wuta, to a ranar Arfa in ka dace da ita, Allah zai sa a fasa a goge sunanka a sa ka a cikin yan aljanna. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa innahu la yadnu fayubahi bihimul malaika. A wannan ranar ce Allah yake zuwa kusa, yana zuwa saman duniya, ya zo kusa da mutane, har Allah ya rinka cewa mala'iku ma arada haula, ko waɗannan ne suke so ne? Mala'iku suke wai suna neman gafara ka ne, sai ce to a ce an ba su. Allah ce ni ba a zuwa nema a wurina in hana abin da suke so an ba su. Shi yasa magabatan mu suke cewa a ranar ce kaɗai Allah maɗaukakin sarki yake saukowa saman duniya da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, Allah yana saukowa saman duniya kowane dare a sulusun dare na ƙarshe. Sai ya ce waye mai nema a bashi, da kuma kana ta bacci. Waye mai tambaya a amsa masa, da kuma kana ta nishari. To kullum da daddare ne, saboda abun yana da tsada sai ka tashi ukun dare biyun dare. Amma wannan ranar sai aka ce bari a yi da rana, ranar Arfa, kowa yana da ido na ganin ido. Shine wa innahu la yadnu wa sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma annabi yayi gaskiya. Yaya Allah yake sauka, yaya yake zuwa kusa, Allah shi ya fi sanin abin da ya dace da shi. Walillahi matsalul a'la. Mu dai Allah ya faɗa kuma mun yarda. Sannan kuma wannan ranar ita ce falala da za mu takaita a kanta, ita ce wannan ita ce ranar addu'a. Wannan ranar ita ce ranar addu'a. Wannan shi ne babban laƙani gare ku da ni kaina akan gobe. Idan dai Allah maɗaukakin sarki ya sa aka yi gobe da kai, to wallahi ka waye gari a cikin garaɓasa. Ka samu wata dama da za ka taskace duk addu'o'inka na shekara guda ka miƙa su a wannan ranar. Ka samu dama da tuba na laifukan da duk ka taɓa yi a duniya da kake ji kamar Allah ba zai yafe maka ba, ko kana ji ka tuba amma hala ba a karɓa ba. Wallahi tallahi in ka cika sharuɗan tuba gobe in ka tuba Allah zai yafe maka. Babu wani laifi a gobe da wani bawan Allah zai roƙa Allah bai yafe masa ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan da ijma'in magabatan musulunci, magabatan ahlus sunna, cewa wannan ranar ita ce ranar da ta kowace rana cancantar yin addu'a da roƙo, nema a wurin Allah akan ya yafe maka, nema a wurin Allah akan ya baka. Waye baya so?
Masu bukatu kullum muna ce mala a taya mu da addu'a, a ce wa wani su mana addu'a, mun ya addu'a an ku ce na ta aka to gobe ne za ka yi kai da kanka ka nutsu in Allah ya kai mu. Kuma wallahi karka wani damuwa ka ce wani ya taya ka da addu'a, je kai da kanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓa. Kuma karka yarda ka ji a ranka cewa kai yanzu wani wofi ne a gaban Allah ko kai a'a, wallahi kai ma kana da daraja in dai kana da imani a gobe. Kana da matsayin da Allah zai karɓa kai tsaye, karka ce wani ya taya ka, yi da kanka, haka Allah yake so. Hadisi ne na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alherin addu'a shine addu'ar da aka yi a ranar Arfa. To kun ji, shi yasa malamai suka ce galibin mu mun fi damuwa da yin addu'a a daren Lailatul Qadr. To amma ba ku gane sirrin bane. Sirrin shine addu'a lokacin da yafi koyaushe kai addu'a shine gobe da yamma. Daren Lailatul Qadr kuma lokacin da aka fi so ka yi ibada. Daren Lailatul Qadr ba daren yin addu'a ba. Za ka iya yin addu'a amma ibada ta fi yawa, gobe kuma addu'a ta fi yawa. Kai du'a du'a yau da Arafa. Kun gane sirrin? Idan ka samu ganin daren Lailatul Qadr, za ka ibada ne da zai sa a baka ladar da ta fi ibada a cikin dare akan wata dubu. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Bima'ana al'amalu salih wal ibadatu fiha khairun minha fi alf shahr. Shine ma'anarsa. Amma addu'a kan da roƙon Allah, Allah ka ban, Allah ka tsare ni, wannan kan khairu du'a du'a yawmi Arafa. Kun gane wannan? Ranar Arfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama sallah a masallaci Masjidul Mira ya gano ci Arfa, sai ya koma gefe ya fuskanci al-qibla tun daga bayan da rana ta yi zawali da ya shigo cikin filin Arfa yana kan raƙuminsa ya fuskanci al-qibla ya ɗaga hannu, addu'a yake yi batun Allah, yana addu'a wallahi sai rana ta faɗi. An waye sai dai kawai in hannunsa ɗaya gaji ya sauke hannu ɗaya, amma bai taɓa sauke hannu biyu ba. Ya yi haka igiyar raƙuminsa ya riƙe da wannan, in an jima majanyinsa ya mayar ya sake da wannan hannu. Wallahi haka ya riƙa yi sai da ya wuni har rana sai da ta faɗi. Kai don Allah baka fi manzan Allah sun sanama damuwar duniya ba. Manzan Allah da yake nema a duniya, kai ka tara damuwoyi kuma ka bar su gobe baka roƙa ba, kuma baka fi annabi sallallahu alaihi buƙata akan bukatun lahira ba. Shi yana da tabbas li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kai haka ne. Zaka wallahi ɗan uwana, duk wanda ya bari aka wuni gobe har ya wuce a banza, wallahi yayi aikin banza. Shi yasa nake ba ku shawara, idan Allah ya kai mu gobe, duk sana'arka in dai ba sana'a ta me ake cewa special duties ko wanda ya zama maka dole ba, idan ka fita kai sana'arka zuwa rana zuwa la'asar ka dawo gida, ka zo ka zauna a gida tare da iyalanka. In baka da su kuma ka shiga masallaci. In baka da kowa ya ka zo ka zauna a nan ko masallaci can ta gabar ɗin. Amma kana da mata, kana da ƴaƴa, je ka shiga ka tattaro ƴaƴanka da matanka in kana da su, kuma ƴar ƙwaya ce za ta a gefen dama. Ku fuskanci alƙibla ku ɗaga hannu. Jama'a kuna fahimta ta? Ba maganar wasa ba ce. Ambaci Allah kai ta ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da ƙarfi in ka gaji ayi a hankali, ita ma tana amsawa. Sannan an jima sai ayi addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah, a faɗi lahira, a faɗi lahira, sannan can sai a faɗi duniya kuma. Sai a sake la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zama ana ta yi a tsakiya kuma ana sa addu'a.
Ana fahimta ko? A yawaita yin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da annabawa a gabani na ba wani abu da muka faɗa da yafi wannan. Sai kuma a yawaita yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da yake sa a karɓi addu'a. Sannan a yawaita istighfari da tuba, yana daga cikin abin da yake sa Allah ya ji kanka, ya ji tausayinka. Inda ya yi fushi da kai sai ya huce ya fasa fushi. Waɗannan abubuwan uku kar a yi wasa da su: wannan la ilaha illallah, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari mai yawa. Kar tun kana kirgawa haka ne da kirgawa. Jama'a na fahimta? Har rana ta faɗi kuna haka. Ɗan ƙananan yara za su yi wasa, a bar su su yi wasa, sannan a sa su su taɓa. Jama'a fahimta? Don Allah kowa kar a bar shi a baya bai wannan ba. Wanda yake da aiki da ya zama masa dole, jami'an tsaro, ma'aikatan asibiti da sauran waɗanda suke da aiki na wanda ya zama na dole na amana, su yi aikin su, amma a wurin su ma su ci gaba da yi, suna ambaton Allah, suna aikin su. Yana cikin abin da na ce in mutum bai samu damar yin wani abu ba saboda wani abu da ya hana shi wanda yake uzuri ne na shari'a, ba zai sa a hana shi ladar ba. Jama'a an fahimta? Abin da zan cika mana da shi akan maganar gobe ranar Arfa shine in ka zo addu'a ɗan uwana, ka yi addu'a da gaske, kuma ka yi addu'a da zuciyarka da harshenka, inda hali ka yi da hawayenka. Akwai wani abu da a tarbiyyar mu muka gaza, shine yin kuka saboda Allah. Don Allah in baka taɓa yi wa gobe ka koya yadda za ka keɓe ka yi kuka, kana tunanin laifukanka, kana tunanin rahmar Allah, kana tunanin ran da za a ce yau ga ka a tsakiyar mutane a farfajiyar kiyama, Allah yana tambayar ka kana amsawa, kana tunanin ranar da za a turbi da ƙasa a rufe ka a cikin farin likafani a binne, me za ka je da shi, me za ka nuna? Irin tuna wannan abu ya sa ka yi kuka. Don Allah mu koya maka kanmu wannan. Magabata haka suke yi. Shi yake ƙara maka son Allah, yake ƙara maka ƙaunar Allah, yake ƙara maka tsoron Allah a zuciya.